السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين صالحين صالحين.
Allah ya sa mu dace. Alkabiratu samina, babban laifi na takwas. Babban laifi na takwas cikin laifuffukan da malai yake kirgo mana. Uququl walidain, saba ma iyaye. Kun ji wani babban darasi. Saba ma iyaye. Qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Ubangijinka ya hukunta kada a bauta ma kowa sai shi. Ubangijinka ya hukunta kada a bauta ma kowa sai shi. Da wannan a cikin Jawahirul Ma'ani aka ce kowa ka bauta ma Allah ne, yana nan a rubuce. Dalili shine wannan aya. Ai Allah ya ce ya riga ya zartar da hukunci ba a bauta ma kowa sai shi. Da abin da kaga an bauta ma a duniya, to Allah ake bauta ma. Fasarar da suka yi ma ayan kenan. Kaga wannan fasara ai gurɓatacce ne. Wa bil walidaini ihsana, iyaye biyu kuma a kyautata musu. Wannan shine muhallin shahid. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Ubangiji ka ya riga yayi hukunci kada a bauta ma kowa sai shi, iyaye biyu kuma a kyautata musu. Ai barran bihima, ai kana ka zama mai biyayya a gare su, wa shafaqa da kuma tausayi, wa dafan da lausasawa alaihima a gare su. In ma ya bulo ganna indakal kibara ahaduhuma, Allah ya ce idan ɗaya daga cikinsu ya kai shekarun girma, aw kilahuma, ko gaba ɗayan suka kai shekaru na girma na tsufa, fala taqul lahumu uffin, ku ce da su tir ko kash, wala tanharhuma, kar ku yi musu tsawa. Ay la taqul lahumu bitabarrum idza kabura wa asinna, ya ce kakkace musu kalma da zai nuna wani abu na kyama saboda shekaru ya kama su ko kuma girma ya kama su. Sinna wa asinna, saboda shekaru ya kama su. Idan mutum ya kai wa'insu shekaru, to fa kusan ƙaramin yaro ya fi shi ma tunani. Za ka samu ƙaramin yaro ya fi shi ma tunani. Idan mutum ya tsufa da ake cewa zai koma kaman yaro, a'a, yana iya koma ma fiye da yaro. Dan aka samu yaro na iya dan fahimta wa'insu abubuwa in yayi wayo, amma mutumin da ya tsufa, wallahi in yayi wani abun za ka yi mamakin a ce maka shi yayi. Mutumin da ya tsufa yana iya bayan gida kuma ya ɗibi bayan gidan ya ci. Kaga yaron da ya kai shekara 5 kuwa zuwa sama zai wahala ya maka haka. To ana iya sa mutum ya tsufa wallahi ya yi irin wannan abun, ko ya yi boli ya tare bolin kuma ya sha. Wanda zai wahala yaro ɗan shekara 5 zuwa sama ko shekara 4 ma zuwa sama gaya maka haka. Sai dai in yaro ne wanda dama zo duniya a karkace, ko wanda dama ya zo duniyan ba lafiyayye ba ne shi, yana da nau'i na wauta tare da shi. To haka wannan ɗabi'an ko wannan yanayin ne zai sa shi wannan. Amma lafiyayyen yaro wanda ya shekara 4 zuwa sama, 5 zuwa sama, zai wahala ka gaya maka irin wannan. Amma mutum nawa ne wanda ya tsufa za ka samu yana haka? Kana iya kawo mai abinci ya ƙici kuma ya ci abin da ba abinci ba ne, ko kuma ya dinga ihu ya ce ka bar shi da yunwa, kuma ga abincin ka kawo mai. Allah ya sa mu dace. Dan abin da za mu kalla shi ne, tun ka ji Allah ya ce idan ɗaya daga cikinsu shekaru ya kama shi na girma ko kuma gaba ɗayansu, kakka ce musu uffin. Watan wannan lokaci ne wanda ba fa ƙaramin mai haƙuri ba ne wallahi zai iya zama da iyayensa, wallahi uba ko uwa, musamman ma a ce iyaye ne masu masifa da matan farko. Eh, ka sa akwai irin wannan iyaye masifaffu ne, za ka samu wani uban masifaffe ne tun hasali haka yake, ko ta uwan masifaffiya ce. A iyaye nawa mata ke raba 'ya'yansu da matansu? In ka bibiya ko ba laifin zaune ba na tsefa. Duk matan da ɗan zai auro sai ta yi sanadiyan matan ta bar gidan saboda kishi da bala'i da masifa. Ba laifin zaune ba na tsaye. To irin wa'annan in ba kai hankali nesa ba, To sai ga an samu matsala. To tun ka ji Allah ce kan ma ka ce musu uffin. Malamai suke cewa wannan kalman uffin bai wuce kalma biyu ba, ko harafi biyu ko harafi uku in kai nisa. A ce maka fa'un ɗin asali guda biyu ne, aka sanya shadda aka mai da shi ɗaya. Ma'ana mafi ƙarancin kalma da zaka iya gaya wa mutum kenan, kash. Wani malami yake cewa kaman randa ne da ake zuba ruwan sha, sai ga mahaifiyarka ta tsuguna a fo ta yi boli, sai ta ɗauko bolin a fo ta zo data ainihin zuba a wani ruwan da ake sha na randa. Kaka ce mata kash babu, a'a, ka zira mata ido, in ta gama zubawa sai a je a zubar, sai a wanke, sai a zuba wani. Kaka ce mata kash, a kai shiru kawai. Shine ufin ɗin ma'ana. To cikin nan wa zai iya haka? Ba sai an bincika ba. Iyaye ba ƙaramin matsayi gare su ba. Wayan bagi an tatawalla kidmatihima, kuma ya kamata ka zama ka jibanci musu hidima, ma tawalliya min kidmatika, ta yadda su ma suka jibinci maka hidima. Ya kamata idan sun kai wannan shekaru, dan uwa, ka yi iya abin da za ka iya wajen musu hidima, don su ma sun maka hidima. Idan baka san me ake nufi ba yanzu ka sani. Duk mutumin da ke da mata a yau, yake da ɗa ɗaya ko biyu ko sama da haka wanda ya haifa, shi daga a nan zai gane cewa iyayensa ba ƙaramin hidima suka yi da shi ba, don shi ya ga wahalan da yake da 'ya'yansa a yau. Kuma a ce duk wannan wahalan bayan kalli da yadda ake maganar makaranta yanzu, maganar makarantar nan, idan ga kuɗin da kake dumbuzawa yaranka don ya samu ya karatun nan ya gama, kaga yanzu sai an yi nursery, sai an yi free nursery fa, a zo nursery, a zo primary, a zo secondary school, sannan a zo jami'a. Idan aka yi lissafin kuɗin da ka kashe, ka san nawa ne? Wai dan kana so ya zama mutum, kana so ta zama mutum, a ce duk ka gama wannan, kuma a ce kuma yau baka isa ka ce ta yi ba ta yi, ko ka ce ta bari ta bari, ko ka ce ya yi, ko ka ce ya bari ya bari, ya za ka ji a ranka? Wannan kai fa uba kenan, wanda kai abu da kake abin nan shine buga buga ka rufa musu asiri. To ita uwar ta ɗauke shi tsawon wata 9 a cikinta, ta zo kuma ya ci gaba da yawo tsakanin cinyoyinta da ƙirjinta har tsawon shekara 2 tana mai hidima, har shekara 3 ya yi boli, ya yi fitsari, tana cin abinci zai mata bayan gida bata wannan bayan gidan da ya yi ƙanshi ne a wajenta. Ita tana bayan gidan, tana cin abincin, za ta ɗauko wani abu ta share mai bayan gidan ta kitsa, tana ma jin daɗi. Idan cikin ya kumbura ya kasa bayan gida, to hankalinta a tashe yake. Kai yanzu yaron kama ina zai yiwu kana in ba ta kama ba kana cin abinci yana maka bayan gida a wajen, ina zai yiwu? Amma iyaye mata ba su ba ruwansu, su wannan tana tunƙaho da wannan. Shi yasa duk matan da ta haifi ɗa, duk matan da ta haifi ɗa aka ce ɗan bai zo da rai ba, ko kuma ta yi ɓarinsa, wanda ma ta yi ɓari ta fi kowace mace tashin hankali. Gwamma wacce ta haifi ɗan ma ya zo ba da rai ba, ta ga ɗan bai zo da rai ba, amma wacce ɓari ta yi, wannan matan abin tausayi ce matuƙa. Don ba abin da ke tada wa mace hankali irin a ce ta ɗauki ciki na wani tsawon lokaci tana bege da kwaɗayi, ƙarshe kuma a ce ɗan ya ma'ana gaba ɗaya ma ya zo an yi ma'ana an yi asaransa. Allah ya sa mu dace. Ala annal fadla lil mutaqaddim, tare da a bisa cewa ai falala yana ga wanda ya gabata, tare da cewa su ɗin ba ka isa duk abin da za ka yi musu ba za ka taɓa kamo kafansu ba. Don me? Kafin ka yi musu sun maka. Ma'ana duk mutumin da kafin ka yi masa abu ya maka, ya riga ya wuce kafa. Duk mutumin da ya taimaka ma ya agaza ma har aka waye gari wata ran ka zama wani abu, shi kuma Allah ya jarabce shi, ka zo kuma kai ne ke taimaka mai, to ya riga ya wuce kafa, ya riga ya fi ka. Tun da shi ne wanda ya fara maka wannan abin, ya riga ko me za ka zama a duniya ya riga ya fi ka, don shi ne wanda ya fara maka. Wa kaifa ya tasawa, to ta yaya ma za a samu daidaito, ta yaya? Ya riga ka fara wannan abin. Wa qad kana ya hamilani azaka, ya ce sun kasance fa iyayen naka suna ɗaukan cutarwarka.
Rajina hayataka, dan kwaɗayin rayuwarka, suna bege da kwaɗayin kai dai ka samu ka rayu. Idan aka ce yaro bai da lafiya, iyaye hankalinsu a tashe ki. Duk inda uba zai je ya samu kuɗi, ta kuma uwa da yadda za a buga a ga ina za a je a ga dai an ceto rayuwar wannan ɗan sai an yi. Kuma uban bai damu ba, ko ina zai faɗa ya faɗa ya game ya samu abin da za a kula da wannan ɗan nasa, ya ga dai ya warke, an ceto rayuwarsa. Wa anta in hamalat azahuma, kai kuma idan har ka ɗauki cutarwansu, ka ɗauki ɗawainensu, rajauta mautihima, kana burin Allah kawaran da su mutu ma, ko ba ka ba ne? Su idan suka ɗauki ɗawainiyanka suna yin haka ne da fatan ka rayu ka zama mutum. Kai kuma idan ka yi kana fatan ka rabu da su ne lafiya kawai, kana Allah Allah ne a rabu da su lafiya. Kai kullum kana musu fatan mutuwa ne, su kuma kullum suna maka fatan ka rayu ka zama wani abu, ko ba haka ba ne? Ko ka ce ba haka ba ne ma, na san haka ne. Ko mutum ya san ba haka ba ne, ya san haka ne. Mafi yawanci zaka samu iyayen mai muke cewa mu dai mu rabu da su, Allah sa a rabu da su lafiya. Kullum fatan rabuwa da su muke. Su ko duk da wannan girman namu suna mana fatan mu ci gaba, mu rayu, mu zama wani abu wanda za a alfahari da su. Ka kalli irin wannan abun fa. Amma ya gaba to ya kai mahaifiyarsa ƙara a kotu. Mutum ya kai mahaifiyarsa ƙara a kotu. Allah sauwaƙe. Na ce idan ni ne alƙalin wannan abin da zai sa ban ɗaure shi ba, to mutuwa na yi. Wallahi ku duk gaskiyansa. Allah sa mu dace.
Maganar sanarwar seminar ne da kuma magana.
Na'am. Mala ya ce, sun maƙalar Allah ta'ala, sannan Allah maɗaukin sarki ya ce, wa ƙullahu ma ƙaulan karima, ka gaya musu magana na mutuntawa da girmamawa, ai layyinan latifan, ai mai laushi mai daɗi. Ka san yadda za ka furta wa iyayenka magana, duk lokacin da za ka yi magana su ya kasance muryanka yana ƙasa da muryansu, sannan kuma ka yi musu magana tausayawa da mutuntawa da girmamawa. Allah ya ce, waqfid lahuma janaha zulli, ka ainihin ƙasƙantar musu da fuka-fukai na ƙasƙantarwa, minar rahama, na tausayi. Wa qur rabbi arhuma, ka ce ya Ubangiji kai musu rahama, kama rabbayani sagira, kamar da suka tausaya masu karenin ina ɗan ƙarami. Irin reno da tausayi da ƙauna da iyayenka suka yi maka, kai ma kai ba za ka iya musu ba, amma ka roƙi Allah mahalicci shi ya musu. Wa'annan ayoyi, 'yan uwa, suna ɗauke da abubuwa masu ɗimbin yawa game da ainihin al'amarin iyaye, wanda shi zai nuna mana cewa a ƙarshe abin da nake cewa shine, me yasa a yanzu iyaye ba sa ganin ƙiman, a ‘ya'ya ba sa ganin ƙiman iyayensu, musamman mata? Shine kamar yadda wani malami yake faɗa, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, yake cewa shi a fahimtarsa yana ganin abin da ya ja wannan shine iyayen ne suka ajiye aikin da yake kansu. Ya ce iyayenmu a baya za a samu ita mace aikinta na gida ne, duk inda yaro zai je zai datar da mahaifiyarsa tana gida. Dama su ba firamare, ba wani secondary school, magana ba wani maganan karatu, maganan gida ne kawai. Ta yi mai wanka, kuma tana cikin hidimansa ne, ta yi masa wanka, a yi masa abinci, a yi mai kaza, ya je makaranta ya dawo, a yi mai komai, tana cikin hidimansa ne. Ya ce to amma mafi yawanci iyaye mata a yau da su fa ake zuwa, ba su ne ke kula da 'ya'yansu ba, wasu ke kula da su, su ma suna hanyar zuwa makaranta. Me ya kuma manufan na yin karatun? Su ma su samu aiki su yi kuɗi. Kawai shi ba ne. Da haka ba su damu da hidiman 'ya'yansu ba, Da haka yaro zai dawo makaranta a gaje, ita ma uwar ta dawo wajen aiki a gaje, kowa yana neman abinci da zai ceci kansa. Da haka yanzu ita uwar ba fa ta ɗan take yi ba, ita tana ta kanta ne. To da kuwa in ka dawo mahaifiyarka tana ta kai ne, ya za a yi ta sa ka yi wanka, ka yi kaza, ka huta, ga abinci komai kafin ka dawo an tanadar ma. To da haka wannan kimanin tausayin sai sa da aka dawo gida ka tarar da mahaifiyarka ta hura wuta, itacen ɗanye ne, tana ta wahala, ga idanunta ya jajawur, tana ta hawaye saboda hayaƙi, tana so wutan ya kama, kuma dan kai take wannan wahalar. Yau ko mahaifiyarka fa na ne aka ɗauko? Ba taɓa ganin mahaifiyarka tana bakin murhu tana so ta dafa abinci dan kai ka ci ba. Ya ce to irin waɗannan abubuwan su ne suka taru suka sa 'ya'yan yanzu ba sa ganin ƙiman. Ya ce a da fa iyayenmu ba bokon, amma kuma sun haifi 'yan boko. Yanzu daktoci farfesowa ne, daktowa ne, waye mai masters wa ne. Asalin mahaifiyarsa tana da masters ɗin ne? Wata ko boko ma ba ta yi ba mafi yawa. Amma sun haifi 'ya'ya manya, su ne shugabannin ƙasa, su ne gwamnoni, su ne sanatoci, su ne masu kuɗi a Afirka, su ne kaza, su ne kaza. Amma iyayen da su suna da wannan? Ya ce amma kuma yanzu iyayen yanzu uban shi ma dakto ne ko farfeso, uwar ma dakto ce ko farfeso, ita ce darakta a ma'aikata kaza, shi ne famsan a ma'aikata kaza, amma kuma yaran 'yan ƙwaya ne. Da uwar da uban masu ilimi ne, sun kai matsayin dakto ko farfesu, amma 'ya'yansu kuma 'yan ƙwaya ne. Wa'yancan kuma da uban da uwan ba ilimin, amma 'ya'yan su ne farfesu, su ne daktocin. Me yasa? Akwai wani abu a ƙasa kenan wanda shi ake buƙatar mu gyara. Allah ya sa mu dace. Kurakurai da muka yi Allah ya gafarta mana, idan Allah ya ba mu ladan shi. 'Yan uwa, kamar da aka yi bayani, akwai samina da za a gabatar sati mai zuwa ranar Asabar insha Allah akan ahkamul jana'iz, ma'ana abin da ya shafi sallan jana'iza, wankan gawa, tun daga dai jinya a musulunci. A matsayinka na musulmi, idan kana jinya ɗan wanka musulmi, ya za ka yi jinya a musulunci? Menene in ya faru, in mutum ya rasu, ya za ka yi mai kafin ka gaya ma 'yan uwanku cewa wane fa Allah mai rasuwa? Kai a farko me ya kamata ka yi? Kai ya ma za a yi ka gane cewa wane ɗin ya rasu? Wani hanyoyi ake bi? Ya ake sallah, ya ake wanka, ya ake sanya mai likafani, ya ake zuwa makabarta a binne shi, ya ake ta'aziyya? Duka wannan a musulunci. Insha Allah malaman biyu za su yi wannan, ko in ce uku. Akwai likita guda ɗaya wanda shi zai bayanin hanyoyin da za a tabbatar a gane cewa eh, mutum ya rasu. In ka ga alama kaza, da akwai tabbacin mutum ya rasu. Malami na farko kuma shine zai bayani, theory zai yi, shi zai karantarwa akan wannan, zai summarizing din wannan abubuwan daga ainihin abin da ya shafi rashin jinya har zuwa rasuwa da ainihin binnewa zuwa ta'aziyya. Wanda shine Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, wanda in mutum na bin social media zai ga karatukansa kusan ana yawan sawa. Sannan akwai Malam Hassan Yusuf Huntuwa, wanda shi Al-Azhari, wanda ya karatu a Misra, shine kuma zai gabatar ranar Lahadi. Shi zai practical ne, za a kawo mutum mutumi da lakafani da ruwa da komai, za a yi wankan gawan. In mutum ya rasu ya za a yi mai, ya ake wankan, ya ake yin likafanin. Wannan kuma lakca ɗin maza da mata, ma'ana saminan maza da mata ne. In mutum bai da dama na iya kai iyalinsa ta koya. Kamar da muka sani, in mutum ya rasu, wacce ta kamata ta yi mai wanka ita ce iyalinsa. Ita ma in ta rasu shi ya kamata ya mata wanka. To amma mafi yawanci ka samu ba damu da ba ma san da ake wankan ba, kawai imirimis makewa abin. To kuma akwai buƙatan wannan ilimin tun abu ne da ke tare da mu yau da gobe. Abin da ake sai da fom ɗin 1,500 ne, za ka cika, za ka dawo da shi da ainihin kuɗin. Sannan akwai certificate bayan an gama seminar ɗin, za ba da certificate. Sannan kuma akwai ɗan taɓa kalashi. Wannan ba fa abinci ba ne. A maimakon an zo an ajiye mutane, dole a ɗan ba mutane ɗan ruwan sha. An gane ko? Dan abin da aka karɓa ɗin ba zai isa a yi abin da ake so ba. Yanzu abin da muke magana tunani ma, kuɗin fom ɗin ɗaliban nawa ne? Sannan kuɗin zai isa ma a yi abin da ake so? Don malaman da za a gaito mutum biyu da likitan nan guda ɗaya, mutum uku ɗin nan aƙalla nawa za a ba su?
Ba da ga mutane daga wani waje su zo kuma a zira musu ido. Na farko hidiman abincinsu, na biyu kuma abin da za a ba su. Kaga wannan abin da yake bukatan kuɗi ne. Da aka ƙofa ma a buɗe ke ga duk wanda zai iya agazawa taro sisi akan wannan abin ana buƙata. Kuma za a yi ne a wannan babban masallacin da yake wajen police station na Juma'a, ma'ana Central Mosque ne Nyanya, a nan za a gabatar da wannan ranar Asabar ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 1, ranar Lahadi ma haka insha Allah, kwana biyu ne kacal. Allah ba da ikon halatta. Wanda ke buƙatar fom ɗin na ga yana wajen, akwai a wajen ku ne? Malam Nura, eh to ai da mun ce kama a nan site a samu mutum da yawa, akwai Malam Yusuf ko Addadi da a samu, ko da mutum ya samu Malam Isa ko Malam Aminu za su iya samu Malam Yusuf din su karɓa a wajensa insha Allahu, akwai fom ɗin a wajensu. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. Da Allah kuma da fatan za a ba da haɗin kai a ga abin ya tabbata. Da irin waɗannan abubuwan ake samun ci gaba sosai a wajaje da dama. Wannan shi zai ba mu dama idan an samu haɗin kai, shi zai ba da dama nan gaba in za a yi seminar irin wannan a yi tsari mai kyau wanda kowa zai ga. Akwai buƙatar a ce akwai ɗan abun nan haka, me ake ce jota haka, a ce kowa za a bashi, kuma a ce ainihin fefan da za a gabatar kowa za a bashi a hannunsa. Duk wannan kuɗi yake buƙata. To kun ga ba zai yiwu ba kuma wannan, amma idan muka yi wannan na farko mu gaya abin ya samu karbuwa, wani ci gaba aka samu, to nan gaba in za a yi akan wani abu mai mahimmanci shi ma, to sai a gaya za a tsara. Allah taimake mu, Allah sa mu dace, Allah rafa mana asiri, kurakurai da muka yi Allah ya gafarta mana, daidai Allah ya ba mu ladan shi, Allah ya sanya wa karatun namu albarka,